بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. وذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mu a cikin rayayyu, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama da ikon muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. Bana hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1400 da, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddara musu cewa bana da mai azumi da su ba. Wasu kuma suna raye, amma Allah bai kaddara musu lafiyan da za su yi azumin da shi ba. Amma mu mun gode wa Allah tabaraka. Babu abu mai tsada a rayuwar ɗan adam kamar lokaci. Wanda suka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da a ce ɗan adam zai samu wata wasilan da zai iya magana da na cikin kabari wanda suke rayuwar barzakh, to da duk abin da suka mallaka, duk abin da suke da shi, inda za su iya ɗaukan duniya, to da su iya ɗaukan duniya su ba da ita dan a dawo da su duniya su yi wani aiki, ko da wannan aikin guda ɗaya ne, domin ya ƙara girman sawabansu da wato da darajarsu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma mu gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana haka, mu yi ƙoƙarin amfana da wannan lokaci wacce take wato tuhufa ce nadira, ma'ana wani tsaraba ce wadda yake mai wahalan samu.